Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da rikicin Najeriya. Wata sanarwa ta fita yayin da jam'iyyar APC ta buƙaci da a kamo wannan shahararren mai tunzura talakawa, bi ma'ana ne Bello Galadanci, wanda yake a zaune a ƙasar China kuma yake tona asirin gwamnatin Tinubu, musamman akan maganar zanga-zanga da kuma yanayin yadda sojojin Najeriya yanzu haka suka ji irin kiran da su kansu al'ummar Najeriya suka yi masu, waɗansu har da kiransu da 'yan daudu, wanda a yanzu haka dai sun fara fitowa sun fara aiwatar da aiki, wanda suka kashe 'yan ta'adda da dama. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu jam'iyyar APC ta fitar da wata sabuwar sanarwa a dangane da wannan shahararren matashin wanda ya shahara wajen ɓangaren bankaɗo laifukan shugabannin Najeriya waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar nan. Duk da dai a irin aikin nasa ya bayyana cewa yana yi ne na gaskiya da tsoron Allah, haka zalika bai da yancin da zai wa wani shugaba ƙarya ko kuma domin ya samu ya suna yake waɗannan abubuwa. Yana yi ne saboda Allah ya bashi baiwar ya fito ya bayyana abin da al'ummar Najeriya ba sani ba, haka zalika inda shugabannin Najeriya sun kasance na gari, babu ta yadda za a hango shi ya fito yana kalubalantar gwamnatin Najeriya ko ta wace fuska, saboda ita kanta ƙasar Najeriya abin alfaharinsa ne a ce da shugabannin da kuma talakawan gabaki ɗaya ba gurɓatattu ba ne. Amma muddin wani ya bankare, to fa dole ne ya fito ya gaya masa gaskiya. Shi faɗansa da 'yan siyasar ƙasar Najeriya yake yi. Idan da yau za a ce za a kafa adalci, to ba za a ƙara jin Bello Galadanci ya fito ya yi magana ba. Yadda yake bayyana wa al'umma kenan. A yanzu dai wannan matashi shine matashi na farko wanda ya shahara wajen fitowa ya bankaɗa asirin jam'iyyar ta APC haɗe da a mulkin shugaba Tinubu, da kuma irin zaluncin da ake aikatawa a gwamnatin, da kuma irin almundahana da kwashe kuɗin al'umma da ake yi a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ya shahara. Shi yasa har ma ya kasance ita kanta gwamnatin tana umarni akan cewa a kama shi a dangane da ayyukan da yake aikatawa, ana ganin ba na daidai ba ne. A daidai wannan lokaci dai an tabbatar da cewa Bello Galadanci abubuwan duk da yake a bayyanawa a cikin shafukan sa na sada zumunta, musamman dandalin TikTok, abu ne na gaskiya, yayin da jiya ya ƙara yin wani bincike wanda ya ɗaga wa su kansu a shugabannin ƙasar Najeriya hankali, duba da yanayin yanda ya binciko wani abu wanda yake ba kowa ne ya san da shi ba. Ɓangaren yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya fara aikin wani babban titi, wannan titi ya bayyana cewa akalla titin zai ci kimanin tiriliyan 13, wanda kuma tiriliyan 13 ba wai miliyan 1 ba, ba kuma wai biliyan 1 ba, miliyoyi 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 su ne suka taru suka yi miliyan, sannan kuma waɗansu biliyoyin su ne suka taru suka yi tiriliyan, kuma haka zalika ita kanta tiriliyan ɗin ba wai guda ɗaya ba. Sai dai ba a nan ne gizo yake sakar ba. Idan da aikin titin za a yi da sauƙi, sai dai ya tabbatar da cewa kawai Bola Ahmed Tinubu yana yin hakan ne domin ya samu ya saka waɗannan kuɗaɗe a aljihunsa, bi ma'ana dai daga shi sai iyalansa. A dangane da binciken da Bello Galadanci ya yi binciken a dangane da wanda aka bawa kwangilar aikin akan cewa tsohon abokin shugaban ƙasar Najeriya ne, haka zalika abokin sana'ar shugaban ƙasar Najeriya ne. Wato dai ɗanɗan shi kansa Bola Ahmed Tinubu abokin sana'arsa ne, bi ma'ana dai ɗanɗan Bola Ahmed Tinubu abokin sana'ar wanda aka bawa kwangilar aikin hanyar ne. Kaga kenan kuɗin za su je za kuma su dawo. Wannan hanya dai za ta zo Legas ne, wanda za a ɗauko ta daga uwa duniya, wanda za a kawo ta jihar Legas ɗin, kuma hakan ya tabbatar da cewa za a almundahana da kuɗaɗen talakawa ne, wanda akalla kuɗaɗen da za a samu a yi wannan aiki da su idan makarantu aka ce za a kafa a local government, local government ɗin Najeriya, ba ma wai state state ba, akalla duk local government za a iya samun makaranta 37. To kaga kenan akwai zalunci haɗi da cuta a cikin wannan lamari, a ce mutum ɗaya ya kunshe waɗannan kuɗaɗe duba da iyalansa ya sa a cikin aikin da kuma abokinsa. Wannan bayani da shi kansa Bello Galadanci ya fitar sabon bayani ne wanda ya girgiza su kansu shugabannin Najeriya, wanda a binciken da yau an tabbatar da cewa gaskiya ne, duba da yadda ake rasa mai fitowa ya kalubalance shi idan ya yi bincike na gano wani sirri a dangane da ƙasa Najeriya. Sai dai ba wannan ne zai baka mamaki ba, ta inda Bello Galadancin a yanzu haka baya jin tsoron wani shugaba, ya sake sakin bidiyo a yau akan cewa Hakika yana mai jawo gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kunne a dangane da rabon abincin da ta ce za ta yi. Wannan abinci da ake cewa za a raba, idan wata jihar sun samu da yawa, wata jihar ba za su samu da yawa ba, saboda yanayin adadin abincin da aka fitar. Idan an ce tirela 30-30 za a raba, jihar Kano ta fi sauran jihohi yawan al'umma. An ce an bata da nata da na Ondo da na Osun da na Oyo, dukkaninsu kai ɗaya aka bayar, wanda kuma a takaicen takaicewa wa'annan a jihohi su kansu ba su fi yawan local government ɗaya a cikin Kano ba. Kaga kenan akwai zalunci a dangane ma da rabon da za a yi. Wata jihar tafi wata jihar, wata jihar tafi wata jihar. Me ake nufi akan rabon abincin da za a yi? To duk ba wannan ne ma illar ba, yanayin yadda za a raba abincin mutane ba su fi su samu kofi kofi ba. Shin kofi kofi zai ishi wani gidan a rana ɗaya ne? Ka cinye abincin da aka baka a zama ɗaya, kuma a ce an tallafa maka, kuma har idan ka fito za ka yi magana a ce ai tare aka ci da kai. Kaga kenan an zalunce ka kuma ka karɓa. Shi dai yanzu a nan Bello Galadanci yana so ya fahimtar da mutane cewa a fa daina kai mu ana baro mu da cewa za a raba mana abinci. Dukkanin abincin da za a raba mana kamar zanin da ba zai rufe katara ba ne, bi ma'ana dai abin da za mu ci mu cinye ne a lokaci ɗaya. Kaga kenan ba shi da ma amfani mu ce wai za mu karɓi wannan abinci. Ana bin mu da irin 'yan abubuwa ƙananu muna karɓa kamar karnukan su. Karnuka suka mai da mu, domin kare ake shinshinawa abu ya bi ya kuma je ya ɗauka. Kamar yadda suka yi mana shinshine muka karɓi kuɗaɗensu kuma muka zaɓe su, yanzu har ma suke da bakin cewa ai kuɗaɗe suka kashe kafin a zaɓe su. Lalle babu shakka mu farka a bacci, abin hannunsu ya daina tsone mana ido kawai. Idan aiki suke so su yi na ci gaban mu mu gani a ƙasa. Abubuwa da dama waɗanda aka hana talaka sai a ce za a wani ɗauko abinci a raba masa. Abincin duk da za su raba bai kai wanda zai yi mana adadin maganin yunwar da yake damun mu ba, kuma ba zai yanke mana wahala ta har abada ba. Amma idan suka tsaya suka yi wa ƙasa aiki na gari, to lallai fa babu shakka zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Kuma batu akan yanayin yadda ake cewa ita kanta a hukumar kula da kare haƙƙin ɗan adam ta yi wa Bola Ahmed Tinubu bayani. Tabbas wannan bayani an yi shi kuma an gargaɗe shi, kuma ana mai ƙara gargaɗin sa akan cewa ya gaggawar sassautawa al'ummar ƙasa Najeriya. In kuwa ba haka ba, lalle babu shakka zai gamu da hukumar da take a faɗa da cutar da ɗan adam da cin zarafin ɗan adam, domin a Najeriya duk sun tara hujjojinsu sun tabbatar da duk wannan abubuwa da talakawa suke faɗa ana yin su a Najeriya. Akan haka dole a hukunta mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu idan har bai gyara aikin da yake yi wanda yake mara kyau ba a ƙasar ta Najeriya. Wannan haka yake. A ɓangaren sojoji kuwa na Najeriya, yanzu haka sun tashi sun buɗe idon su yayin da yanzu yanzu ɗinnan suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda bala adadin, wanda suka kashe 'yan ta'adda kimanin guda 100, wanda kuma suka kama kimanin guda 170, suka kama makamai kimanin 60 da kuma alburusai kimanin 400 a yanzu haka, bayan kiran da wani babban ɗan social media ya yi masu akan cewa 'yan daudu su je su kama waɗanda suke a daji suke kidnapping suke ta'addanci mana, amma za su zo su ce za su hana waɗanda suke ɗaga tutar Rasha a lokacin zanga-zanga. Hakika waɗannan kalamai da mutane suka yi ta gaya wa sojojin Najeriya sun musu zafi, musamman sojojin, yayin da yanzu haka suka tashi suka shafa wa idon su toka wajen cin uban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan, su ne labaran da muke ɗauke da su a yau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.